Mu da san Shehu Ahmadu, ka tafi da rayuwata kuma fi tariqati. Ya Rabbana, ka bar ni da san Shehu Ahmadu, ka tafi da rayuwata kuma fi tariqati. Kai ne mamallakin duka ya Rabbu wahidu, mai juya gangara take ta zama kan tudu, magura na kai gurin rauni ya mufarridu, dube ni tallafan dan ka ta mun nubuwati. Kuma yin salatuka Rabbu ga wanda kai kira, fadar ka kuka tattauna babu sitira, ma'ana a nan hijabai dukansu sun cira, sai kai da shi kawai nurun fil haƙiƙati. Ya Rabbana, ka bar ni da san Shehu Ahmadu, ka tafi da rayuwata kuma fi tariqati. Na yarda na aminta da kai Shehu Barhama, na tsinci kai a can ƙasa ka mai da ni sama, na gamsu ba irin shewa duka al'umma, maula ya Shehu jar ƙasa kan zulwilayati. In ka ji tambura fada ke wa sallama, yau ni da baituka na duka za mu tsunguma, mu je wajen da hasken Allah ya dawwama, ya fito a gaibiya ta sifar ainu rahmati. Ya Rabbana, ka bar ni da san Shehu Ahmadu, ka tafi da rayuwata kuma fi tariqati. Jigo uban halitta babul fuyudati, kutubi uban kutubai sirril haqiqati, na ɗayan biyun ukun mai huda anta himmati, mai dora doruwa ka cika ainu rahmati. Ka girma ka kure ka gajiyar da duniya, zaki uban maza hadari sai samaniya, komai cika ta gulbi sirrin samaliya, jejin Ubangiji ka fi sanin wulumati. Ya Rabbana, ka bar ni da san Shehu Ahmadu, ka tafi da rayuwata kuma fi tariqati. Kai ke da tasirifin komai a duniya, da faɗi da ji da aiki sai Shehu ya biya, kuma babu mai kusantar matsayin kamahiya a cikin jazab suluki daulu mufaidati. Tuna an yi an gama daga kan Shewa Ahmadu, komai cikar halittar ƙasa ko ta kan tudu, kai ne mamallakin tasrifin ta murshidu, ainul haqiqati fardun fil muqamati. Ya Rabbana, ka bar ni da san Shehu Ahmadu, ka tafi da rayuwata kuma fi tariqati. Kaunar ka ta ishe ni Badar da zan maka, in ganni gani ga ka ko aljanna ce haka, in rayuna ka in mutu ma sak akan haka, albarkacin ka sabbitina la tariqati. Na baka rayuwa Shehu da kai na dogara, hidimar ka ce muradi na bani jinkira, ƙarshen buƙatuwa ta ni ko a lahira, in ganni gani tare da kai kairu ummati. Ya Rabbana, ka bar ni da san Shehu Ahmadu, ka tafi da rayuwata kuma fi tariqati. Taragon maɗaukaki ka ɗaukau ni ka cira, ka raya duniya kuma ka canja ƙaddara, wurdi da lazimin alam kai suke kira, da nufinka ne muke bautar Rabbu izzati. Ƙaunar ka ta ishan kowa gaban Ubangiji, matuƙar da kai na je zan sha babatun gwaji, ranar gata ku ce kuke yin rabon haji, katimul wilayati bin katimun nubuwati. Ya Rabbana, ka bar ni da san Shehu Ahmadu, ka tafi da rayuwata kuma fi tariqati. Sarkin tasawufi man sha'ul fuyudati, babul wilayati kuma sirril haqiqati, fatawul futuwati ya kaful kamalati, dibbul qulub jikan ahalin nubuwati. Na zaɓi rayuwa a cikin sanka da'iman, hidimar ka zan ta yi Shehu ka yarda sarmadan, ni so nake da an gan na gan ka zahiran, san babu ne a san sai kai fi shuhudati. Ya Rabbana, ka bar ni da san Shehu Ahmadu, ka tafi da rayuwata kuma fi tariqati. Ya Shehu yarda in zama kai ko rabin sakan, in samu gamsuwa kai na bi Shehu zidniyan, da abin da zuciya ta kudirce take gayan, na kasantuwa da kai a cikin kulle halati. Maula ya Shehu Tijjani kiranka yau nake, ka zaman gani da je har inuwar da zan fake, in Za mu mutu Shehu ka zo mu ka riƙe, ka aje mu daf da kai har yau mulki ya mati. Ya Rabbana ka bar ni da san Shehu Ahmadu, ka tafi da rayuwa ta kuma fi tariqati. In mun ka tashi ranar tashi daban muke, gaban mu na ta haske walwal kawai suke, kamshin mu zai karaɗe wasu nasuwa muke, ahbabu Ahmadu kuma ahalut tariqati. Nan zan tsaya cikin baitocin da na yi maka, ya Shehu ce da ni Faruk na isar maka, kuma duk abin da kan roƙa je ka na yi maka, Allah ka bar mu har abada 'yan ɗariƙati. Ya Rabbana ka bar ni da san Shehu Ahmadu, ka tafi da rayuwa ta kuma fi ɗariƙati. Ya Shehu ka ishe no ba ko a lahira, a cikin ka na yi nisa ban san yawan kira, komai na rayuwa Shehu da kai ya ɗan fara, aljar ya har abada ta ƙiblati. Tsira haɗa amincin ka ga sayyidul wara, albarkacin salatin ka daɗe ni sittara, kuma ƙara yi wa ummanmu da abba gafara, haka ɗan uwa Nadir Adam ahlu faidati. Ya Rabbana ka bar ni da san Shehu Ahmadu, ka tafi da rayuwata kuma fi ɗariƙati. Ka daɗe ni littufi ya latifu wahidu, ka daɗe na arziki an razzaƙu majidu, kai man ado da kyawun hali mufarridu, katamul wilayati bin katamun nubuwati.